Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Zaiba wanda Ummi Garkuwa ta rubuta, ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Sai suke cikin filin jirgi suna jiran tsammanin tafiya, hannun ta riƙe da na kakanta wanda take so fiye da komai a rayuwarta. Kallon shi ta cike da dauriya, ta yi murmushi na ƙarfafa masa gwiwa ta ce, "Komai yana da sila, insha Allah ni ce silar dawo maka da farin cikin ka, Daddy." Kura mata ido ya haɗu da kallon tulelin cikinta da ya shiga wata 9, wanda koyaushe za ta iya haihuwa. Shi kansa ya san zance ne kawai, ya riga ya fidda rai, ya riga ya cire tsammanin sake sanin abin da ya shafi shekara 50 da saninsa. Shi kansa bai iya tuno komai, bai iya tuna ina ne kuma a wani waje ne. Sai dai ya san ko ya sha giyar wake bai isa ya manta babban dutsen da ke gefen rigar mahaifinsa ba. Tabbas mahaifinsa shine mai zane a fuskarsa, shine ya koya masa tsafi, tsafin da ya janyo wa zuri'arsa taɓarɓarewa, wanda sanadin sai ya sa ya zama mutum mutumi a cikin mutane, wanda kuma dalilin sai ya sa shi rayuwa a cikin mutanen da ke matuƙar ƙyamar mai halitta irin tasa. Kai can wannan tsafi. Ranta ɓace ta fara magana. Wai yaushe ne zaka manta da komai? Shin kana gujewa ƙaddararka ne? Me yasa kullum kake da na sanin zuwanka ƙasar nan? Kana ganin ba ƙaddarar samun iyayena da ni kaina ba ne ya kawo ka? Oh, ya Allah ka taimaka min kan tsohon nan, ta faɗa da fuskar takaici. A jiya zuciya ya kalli kyakkyawar farar fuskar ta. In ba dan ya koya mata yarensa ba, ba yadda za a kira ta da jininsa, saboda ilahirin siffarta irin ta kakarta ce da mahaifiyarta. Yana son jikar tasa don ita kaɗai ce a cikin zuri'arsa ta damu da rayuwarsa, har ta sha aradin dawo masa da farin cikin rayuwarsa na dangana shi da danginsa. Duk da ya san hakan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Yi haƙuri Sara, tunanin ne ya zama jikina, bana sanin lokacin da nake yin sa, sai bayan kin ankarar da ni. Da tausayi ta gyaɗa kanta, ya ci gaba da magana a raunane. Ina mai farin cikin tafiya ki wajen mijinki, ina mai fatan Allah ya baki nasarar gano danginmu. Ina yi wa rayuwarki fatan alkhairi da addu'ar nasara. Yadda kika kula da ni Allah ya kula da al'amuranki. Murmushi ta haɗa da shafa katon cikinta cikin tabbatarwa ta ce, "Insha Allah Dad, komai zai wuce ya zama kamar ba a yi ba." Cikin zancen zuciya ce, ta ina jikata, da tsufan nan nawa? Ni kam na fidda ran sake sanin dangina. Na san zan mutu ne ba tare da na sake ganin fuskar ƴan uwana ba. Zan mutu cikin garin da ba nawa ba, cikin mutanen da ba yarena ba, cikin masu jajayen kunne. Sanarwar da suka ji ne gaba ɗayan sai suka kalli juna nan take, idanuwan da suka cika da ƙwalla. Tana son zuwa wajen mijinta, gefe guda na ranta na mata jajen rabuwa da kakanta. Ta yi shakuwa da shi wacce ko nan da nan ba ta son matsawa ta bar shi. Shi ma kansa tausayawa rayuwarsa yake, don ita kaɗai yake kalla ya ji sanyi a ransa. Ita ce ƙwaya ɗaya jal da take tausayinsa, duk da cewa yana da 'ya'ya uku rayayyu, biyu kuma sun mutu. Ɗayan shine mahaifinta, ɗayar kuwa mace ta mutu, wanda har yau bai san dalilin mutuwarta ba. Jikinta sanye ta ce, "Daddy, ka rinƙa shan maganinka, ka kula sosai, na san su Abraham za su kula da kai. Ka raya a ranka zan je Najeriya, Allah kuma zai haɗa ni da danginka." Da ido ya bi jirginsa da kallo ya sunkuyar da kai, yana tuno lokacin da ya gano kansa kaddar da za ta biyo rayuwarsa. Da kam yana ganin hakan ba mai yiwuwa ba ne, sai dai auren Sara da ɗan garin su Najeriya ya tabbatar lalle kaddara ta riga fata. Sara, Allah ya taimake ki. Wannan shine rabuwata da ke ta har abada. Yau kwanan ta 3 da sauka a Najeriya, sai dai duk yadda ta ɗauki al'amarin ba haka ta tarar da shi ba. Ta ɗauka Najeriya lalacewar ta bata kai haka ba. Lallai, ta faɗa lokacin da idanuwan da suka gane mata gungun almajirai kayansu dukun-dukun, hannayen su riƙe da robobi suna bin wata mata mai tire ta ɗora a kanta, saman tiren cike da kuli-kuli, wanda san ba ta gane ko meye. Jingina da kanta tana jin kuka na ƙoƙarin kubce mata. A hakan dare yake so ya zo garin nan? Me yasa mijinta ya dawo nan sama da wata 8? Wace irin rayuwa mai daɗi zai yi a nan? Wafati sosai cike da jin haushin mijinta, duk da ta ɓuye da gaskiya zuwanta Najeriya, dan zuwan ba na farin ciki ba ne sai na zallayi da wajewa. Kwankwasa masa ƙofa akai cikin jin haushi ya kalli ƙofar kafin yayi magana ta shigo. Galla mata rara yi cikin faɗa da hayagaga. Ki dallakin da mini me kuma yanzu? Sun kuya da kanta ta cikin ladabi. Sorry Uga, Salisu ne shi da. Dogon tsakin da ya ja ne ya tsayar da ita. Shigo da shi, ya bi bayanta da hararar takaici. Sun koyar da kansa yana jinjina zancen da babansa ya masa ɗazu da safe. Bayan banzan matar da aka kakaba masa har ta haifa masa ɗan da yake matuƙar so. Duk da bayan auren dolen da aka yi masa ya auren soyayya da wacce yake ganin ita ce tsarinsa. Sara, baturiyar matarsa ta sirri. Yanzu ma wani auren jaraba ake sanya masa. A hankali ya fara surutu cike da takaici. Wai me yasa su ba san darajar ɗan adam ba ne? Kan wani banzan al'ada sai a ba cusa mutum abin da bai ra'ayi ba. Shi za a ɗaura aure da wannan banzan mai katin timbi da uwar ba. Sam ba ta da abin burgewa a wajensa. Takaicin sa ranar da ya fara da ido da ta ba abin da ya tsinta a cikin idon ta banda kwantsa. Shi har wani farfaran abu ya hango a cikin hancinta. Kinkimi ne kama sa haddarin sa ido. Ita za a ɗaura masa? Duk wurin da ya aure ta sai ya mata muguntar da sai ta kasa mantawa da shi a rayuwarta. Bai gama tunanin da yake ba Salisu ya shigo da ita. Idansa jajir ya dago kai, ganin da ya sa ya firgita. Firgici irin wanda bai taɓa tsammani ba. Da sauri yayo wajenta, fuskarsa ƙunshi da mayataccen santa da kewarta. A hankali ya furta ita ce. Da jajayen idanuwan da take kallon sa, kallo na tuhuma. Duk da ganin zallar ƙaunarsa shimfiɗa kan idanuwanta, hakan bai hana ganin mummunan ɓacin ranta akan shi ba. A zafafa ta ja baya tana masa kallon gargaɗi. Ka tsaya a nan, ba ni na kawo kaina ba. Ta nuna cikinta, ɗanka ko ‘yarka su suka kawo ni. Firgicinsa ne ya ƙari fiye da wanda ya na ganinta. A kiɗime da tsoro na ban mamaki ya kalli cikin. Sam ɗazu lokacin da ta shigo bai ga cikin ba sai da ta sanar da shi. Handar cikinsa ta kaɗa, Ba abin da yake hanguwa sai fuskan mahaifinsa da mafaɗaciyar hajiyarsa. Ina, ina, ban shirya haihuwar shege ba. Tab, muddin babana ya san da hakan kuma sauran dangina da jama'ar gari, har abada burina ba zai taɓa cika ba. Duk yana wannan zancen ne a cikin zuciyarsa. A zahiri ko durƙushewa ya riƙe mata hannu cikin lallashi ya bi ta da kalaman da ya saba wanda suke yaudarar ta. Ƙura masa ido tana kallon sa, shine halitta Allah da take matuƙar so, mahaifin ɗan da ke cikin ta. Ba za ta iya dogon fushi ba don kuwa ta yi kewarsa, ta yi kewar zama kusa da shi cikin soyayyarsa da kulawarsa. Kuka ta sa, tashi ya rungume ta yana ci gaba da lallaɓa ta da tausasan kalamai. Tsaki Salisu ya ja ya fice daga ofis ɗin. Juyi take kanta tausan gadon hankalinta kwance, ita ta san ta daban ce a wajensa, haka abin da za su haifa na daban ne. Yana son ta san da baki ba zai iya furta shi ba. Sama sama ta ji kamar hayaniyarsu. Saurarawa ta yi, shi ne Habib mijinta, shi da Salisu ɗan uwansa. Ƙara saurarawa ta yi, jinsu ta yi suna magana da harshen Hausa, amma san ba magana ce ta arziki ba. Murmushi ta yi, kiwon mijinta ta mantar da ita ba su labarin yanzu fa tana jin yaren Hausa sosai. Da kyar ta lallaɓa ta sauka, ƙarasowa bakin ƙofa ta yi. Abinda kunnuwan da suka jiyo mata ne sa ɗan cikin ta hautsinawa kamar zai fasa cikin ta ya fito. Murya Habib mijinta ta je yana magana cike da faɗa. Sha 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 ne ni? Ko ce maka aka yi ban da hankali? Ina son Sara, amma ban shirya wa haihuwar shege ga zuri'ar mu ba Salisu. Shi ma cikin faɗa ya katse shi. Yadda kake shegantawa? Kai wani irin butuli ne? Yarinya ta baro mahaifarta ta biyo ka da guzarin ɗanka, kake shirin ganin bayanta? Dakata Salisu, wa'azi za ka yi min? Ka san zuri'ar mu, ka san dangin mu, ka san abin da nake hari. Akan me zan haƙura da burina saboda wani shegen yaro, ɗan da bashi da wata kima, ɗan da zai min katanga da cikar burina. Ita kanta Sara ba komai bace idan har ta yi yunƙurin raba da cikar burina. Da mamaki Salisu ke kallon sa, dan shi tun da sai ga Habib ɗin ya rikide ya koma kamar wani mahaukaci. Habib, Saran ma? Wani gajartaccen kallo ya wurga masa. Saran, uwa ta ce ita? Ita ɗin banza, me ita in banda kayan ɗebe kewa? Ta riga da ta gama amfaninta a wajena, dan me na aure ta? Dan ina gudun zina. Ni na ce ta cikin da za ta kawo min shegen ɗanta? Cikin saddakarwa Salisu ya ce, yanzu me kake son a yi? A jiya zuciya ya zauna kan kujera sosai, dan ɗazu masifa ce ta miƙar da shi. Idan ta tashi haihuwa zan kai ta asibiti. Na bawa likitan damar tana haihuwa ya wa yaron allura ya kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habibu faɗa a firgice. Iskancin naka ya kai kisan kai? Tsaki yayi, idan ban kashe shegen yaron nan ba shi zai zama ajali na. Gaskiya ba da yawuna ba. Ina ba zan taɓa baka goyon bayan kashe rai ba. Zan ɗauke Sara na maida ta garin su. Dariya Habib yayi, ita kanta Saran zan iya kashe ta muddin ta ratsa ta gaban cikar burina. Wani azababban ciwo ne ta so mata babu shiri. Tun tana iya tsaye ta durƙushe a ƙasa. A hankali ta farta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali a hankali ciwon ya lafa. Tashi ta da gaggawar da bata san tana da ita ba ta haɗa kayanta. Leƙawa ta ga sun bar wajen. Da sauri ta fito daga hotel ɗin ta tare taxi cikin kiɗima ta ce kai ta nesa da garin nan. Nisa kuma ba na wasa ba, za ta biya shi ko nawa ne. Juyawa ya kalle ta. Ni ba direban fita daga gari ba ne, sai dai zan kai ki inda zaki hau. Bata iya bashi amsa ba dan bata da sukunin yin hakan. Cikin zuciyarta da ta yi baki take Nana ta kalmar kisa. Kunnuwanta na ƙara ingizo mata sautin muryarsa na faɗin zai kashe yarsa da ita kanta akan abin da take ganin ko menene bai kai ransa muhimmanci ba. Ta yaya aka yi mijinta ya iya ambatan kisa haka kai tsaye? Yaushe ya zama rikakken ɗan ta'adda mara imani? Kuka take sosai tana yi tana da na sanin zuwanta Najeriya. Kwanan ta biyu ta haihu da taimakon wata asibiti kusa da hotel ɗin da ta sauka. Ƙurawa kyakkyawar yadda ido ta yi farin ciki na ratsa ta. Gefe guda na ranta na jin tausayin yarinyar. Za ta tashi marainiya mara gata wacce mahaifinta ya burin kashe ta tun kafin ta shaƙi iskar duniya. Hawayen takaici ne suka sako mata. Me yasa wasu mutanen suke da zuciyar butulu? Ita Habib zai wa haka? Wace kalar soyayya ce basi ba? Me ya rasa daga wajenta? Kuka ta fashe da shi sosai. Ta haihu kuma ba za ta bar ƙasar nan ba sai ta sanar da shi, sai ya ga kyakkyawar yadda ta haifa. A ranta tana addu'a Allah ya sa yanda kallon farko na yadda ta ji masifar santa, Allah ya sa shi ma ya ji hakan. Washe gidan haihuwarta ta tattara kayanta ta dawo inda mijinta yake. Kai tsaye inda ta san za ta same shi ta tunkara. Daidai shiga ofis ɗinsa sakatariyarsa ta dakatar da ita. Bata jira cewa ta bata murda ƙofa kai tsaye ta shiga. Ganin ta ya sa shi miƙewa da sauri. Jinjirin hannunta ya kalla da wani irin ɓacin rai. Oga na ce kada ta shigo amma da kire iya ɗaga wa sakatariyarsa hannu ta je kawai. Kallon kallo suka yi wa junansu cikin mutuwar jiki ya juyo da fuskarsa ya kalle ta. Kayan cikinsa na hautsinawa. Kaga kyautar da Allah ya ba mu? Ta faɗa da harshen Hausa. Da mamaki ya kalle tana jin anya ko daidai kunnuwansa suka jiye masa. Habib, me yasa? Ta katse shi cikin hawaye. Me yasa Habib? Me wannan yarinyar ta yi maka? Ba ita ta yi kanta ba. Akan me zaka ci burin kashe ta tun kan ta iso duniya? Kansa ne Sara da ƙarfi, bai so ta ji ba, bai so ta ji ƙudurinsa ba. Sai dai ba shi da yadda zai hakan shine mafitarsa. Kanta yiwu da azama ta ja baya tana zare masa jajayen idanuwanta. Cikin murya kashidi mai cike da tsawa ta ce, ka tsaya a nan, ka tsaya mai yaudari makashi ɗan ta'adda mara imani. Yarka kake ƙoƙarin kashewa? Yaushe ka zama haka? Yaushe rayuwarka ta lalace? Ka fara shaye-shaye? Wace muguwar ƙwaya ka sha ta raya maka kashe ƴar cikinka, yadda ni na haifa maka? Maci amana wulaƙantacce mai mai da alkhairi sharri. Tsayawa yana kallon ta, abin da bai taɓa gani daga baturiyar matarsa ba. Tsaya Sara, kin san dai kina da kima a wajena, ina son ki. Wannan ƴar bata dace da mu ba a yanzu, za ta tarwatsa mana kyakkyawar rayuwarmu, za ta hana mu cika burinmu.
Ita wannan ƴa ba komai bace sai gobara. Ki haƙuri, me a cikin yara? Na miki alƙawarin ƴaƴa sama da 1000 ma in kina so. Wannan dai a yanzu gobara ce. Da kuka ta tare sa, "'Yar ta mu ce gobara Habib, akan me? Dan wani banzan burin kamar tushe kake kiran ƴarka gobara? Yanzu burin ka ya faran yarinyar mu? Kai ne dai gobara macuci. Na ji komai. Na ji da kunne na kana faɗa za ka kashe ta da bakinka." Cikin tsawa ya kira sunanta, shine mai Sara. Ki je ki ta ji, zan ƙara nana ta miki. Wannan ƴar ba ta cikin ƴaƴana. Dangi na ƴan uwana ba wanda ya san na aure ki sai Salisu. Ba za su amince da hakan ba. Wannan banzar ƴar taki ita ce za ta zama sallar rugujewa babban burina, wanda a kansa ya jinjina kansa yana zare mata manyan idanunsa. A kansa ba abin da ba zan iya ba. Ba dai kina cikin garin nan ba, sai na kashe ta duk abin da zaki yi. Ya karasa da ɗaga murya. Kuka ta fashe da shi tana kallon sa da tsananin mamaki. Ta zaci ganin ƙwayar idan da zai sa ya gyara zancensa da yi, ashe Habib ya wuce tunaninta. Cikin harshen Turanci ta mai masa a zafafe duk da muryarta a sanyaye take. Insha Allah Habib ba za ka taɓa cin nasarar kashe yarinyar nan ba. Sai ta zama sanadiyar rugujewar cikar burinka. Ita za ta dakatar da duk wani shirme da shiriri takka. Wani wawan mari ya kawo mata, da ƙarfi ji an buɗe ƙofar, Salisu ne ya shigo da azama ya shiga tsakaninsu. Kallon Sara ya cikin tausayawa. Mu je Sara, mu je kawai mu magana. Kasa Habib ya ciki da harguwa, ka je kai duk abin da za ka yi, babu abin da zai hana ta mutuwa. Fitowa suka daga ofis ɗin, Sara tana kuka sosai, hannunta kankame da yarta tana ji kamar ta maida ta ciki. Gaban mota Salisu ya buɗe mata ta shiga ya shiga. Ya tada mota suna tafiya yana lallashin ta yana ƙarfafa mata gwiwa cewa shi yana tare da ita. Ta kuma kwantar da hankalinta, babu abin da zai same ta daga ita har yarsa. Jin ya faɗi yarsa yasa ta tsaya daga kukan da take don ta ji daɗin kalmar. Kai tsaye gidan kwamishina ya wuce da ita, dan nan ne kaɗai yake sa ran Sara za ta tsira daga sharrin ɗan uwansa. Bayan sun je wa kwamishina bayani bai bai, dan shi ma bai san tona asirin ɗan uwansa. Bayani ya mata yadda za ta fahimce sa. Ya ce ta zauna a nan gidan tsawon sati ɗaya bayan an yi wa yarinyar suna. Cikin murmushi da kwantar mata da hankali yake kallon yarinyar. Miko masa ita tai tana jin daɗin kula da ita, ya amsa yana kallon ta. Masha Allah Sara, wannan ƴata mu da kyau take. Wani suna kika ga ya dace da kyakkyawar fuskar ta? Murmushin da bai kai zuci ba ta girgiza masa kai. Ina mamakin lokacin da Habib ya canza ya zama babban ɗan ta'adda. Salisu ƴar mu fa zai kashe. Ka tuna soyayyar da muka yi, ashe suna da yake da ƙarya ce? Wannan tunanin da tashin hankalin bai bani na yi tunanin sunan da ya dace ba. Katse ta yi dan bai san tattauna zancen da ita. Shi kansa ya kasa gane inda Habib ya dosa. Ba ita kaɗai zancen kisan da ya ce zai yi ya ruɗa ba, shi ma zancen ya hautsana masa ƙwaƙwalwa. Sunanta Safiya. Kallonsa ta yi ta kalle yar ta gyaɗa kanta. Muryarta a sanye ta furta, Sofiya. A hankali. Sunan yayi Uncle Sophie. Da rarar wasa ya kalle ta. Ni na wuce kawo, baba ne ni. Ita ma dariya ta yi duk da ranta a cunkushe yake. Baban Sofiya, ni da ƴarka Sofiya muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Inda ka taimake mu kai ma Allah ya taimake ka. Sofiya, Allah sa ki yi gadon halinsa na tausayi da taimako da jin kai. A nan yayi wa yarinya huɗu ba da sunan, ya kalli Sara da fuskarsa da ta nuna zallar tausayinta. Zan je Sara, an jima zan kira landline na gida in ji lafiyar ku. To Salisu, Allah ya kiyaye hanya. Haka suka rubuta zuciyar kwana cike da ruɗu da tashin hankali. Ta yi zaman jiran kiran wayarsa shiru, hakan ya tabbatar mata da kila wani aikin ne ya hana kiran nashi. Da sanyin safiya mata gidan ta shigo ɗakin da aka sauke ta. Ta shaida mata cewa Salisu na son magana da ita a telefon. Tashi ta yi ta amsa. Cikin wata iriyar murya ta je na magana a gaggauce da kuma hanzari. Maza maza ki shirya, yanzu nan direban kwamishina zai kai ki Abuja. Daga nan ki maza ki koma garin Kusara. Habib da gaske yake zai iya yin komai don ganin bayan ki ke da Safiya. Bata riga jin ƙarshen zancen ba ta sauke wayar. Cikin tsoro da azama ta tattara kayanta. Da sauri ta fito daga ɗakin, a falo ta tarar da matar gidan ta yi mata sallama jikinta na rawa. Kwamishina ne ya mata jagorar fitowa daga falon. Dan tuni ɗan sandan direban sa ya shirya. Ya sa mata akwatinta a bayan motar, ita ma ta shiga bayan ta zauna. Godiya ta yi masa sosai suka fice daga gidan. Zuciya tana ta farfasa da azalzala. San barinta Najeriya yanda take ji a ranta ko a mummunan mafarki ba ta son ganin ta a cikin ƙasar nan. Balle wani sanadi ya sa ta dawowa. Kuka take mai tsuma zuciya. Har yanzu zuciyarta ta kasa gaskata mata Habib nata shine ke shirin ganin bayan yarta da ta haifa masa kan wani burinsa, wanda take ganin bai kai darajar ransa ba. Bata taɓa tunanin Habib yana ɗaya daga cikin azzaluman mutane ba. Rintsa idan ta yi wani kuntataccen hawaye ya sauko. Soyayya da Habib ya nuna mata kafin aure da wacce suka yi bayan aure. Dukkan ta gaibu ce, babu ita, ƙarya yake mata, yaudarar ta kawai yayi. Kalmar sa ta kayan ɗebe kewa ta hautsina mata tunani. Bakin ta ya subuce da faɗin Allah ya hana ka cika burinka. Allah ya saka min ni da Safiya. Ubangiji ya kawo min ɗauki. Kwantar da kanta ta yi a jikin kujera ta saki ajiyar zuciya ta cije leɓanta. Wani irin buri ne wannan Habib? Duk girmansa ya wuce jininka? Me ran irin zai yi akan burin naka? San zuciyarka ne kawai Habib, kuma insha Allah sai burin naka ya zame maka masifa. Ta sauke numfashi da ƙarfi, ta sauko da kanta ta ƙurawa yadda ido, tana tausayawa rashin dacen uba da ta yi. Tana fatan Allah ya kare ta daga sharrin mahaifinta ya raya mata ita. Kukan da take ne mai tsamarin mai sauraro ya sa direban ƙara sauri kamar zai tashi sama. Gudun da direban ke sharawa bayan sun fara shiga ƙauyukan gefen gari. Wata ƙaramar mota ce ta shawo kwana da gudu, hakan ya sa motocin biyu suka taho mu gama. Duk iya ƙoƙarin direban Sara na kaucewa motar. Bayan sun gwara motarsa ta gangara cikin dajin da ke gefen titin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Salisu ya furta da ƙarfi cike da rudewa. Sun mutu fa kace. Ajiye telefon ɗin yayi zauna jugum hankalinsa a tashe, cikin yanayi mara daɗi da ɗacin zuciya yake magana.
Ki haƙuri Sara, na yi iya bakin ƙoƙari na akan na tsiratar da ke daga sharrin ɗan uwana. Wannan kaddara ce da bani da yadda zan yi na hana afkuwarta. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Mun fara sabon labari mai suna Zaiba. Kamar yadda kuka san Ummi Garkuwa akwai saka zaren labari, akwai kuma kawo labari mai sarƙaƙiya. Amma kuma na san ku da nutsuwa da bin labari a hankali har ya kankama. Da zarar labari ya kankama duk za ku gane bakin zaren. A jiya bayan na bayar da sanarwar zuwan labari, na kuma bayyana yadda saƙon wanda suka ci gasa duka ya isa gare su. Wasu daga cikin 'yan uwa 'yan tsakar gida sun yi ƙorafin cewa ya kamata a ce an ci gaba da wannan gasa kamar yadda aka fara. To a zahirin gaskiya idan aka ce a kowane labari za a yi wannan gasa, ina ga abin zai iya zuwa da tangarɗa. Amma a gani na gara a dinga yin shi a marmarci. Bayan wani dogon lokaci sai a saka domin a ɗan motsa zumunci. Amma kullum kullum abin zai yi yawa. Duk da na san cewa akwai wanda suka so ba da tallafinsu a waccan gasa da aka yi, amma hakan bai yiwu ba. Suke kuma burin a sake wata domin su ba da nasu. Amma su yi haƙuri har sai an ɗan kwana biyu tukunna. Ni a nawa ra'ayin ina ganin ya fi kyau ake yin shi a marmarce, ba wai a kowane novel da aka saka ba. Amma dai wannan gasa ku kuke yi kuma ku kuke ba da kyautar. Don haka ni ɗan saƙo ne kuma wannan shawara ce kawai na bayar. Zan ji ra'ayinku a sashen tsokaci idan kuna ganin a ci gaba da yi ba za ku ƙosa ba. To sai mu ga yiwuwar hakan. Idan kuma kun goyi bayana sai mu jinkirta zuwa wani lokaci kafin a ci gaba. Amma har ga Allah ni zan so abin a dinga yin shi a marmarce ba wai kowane lokaci ba. Akwai wata 'yar uwa 'yar tsakar gida daga cikin wanda suka ba mu tallafi a gasa a group ɗin da na buɗe na wanda suka ba da tallafi. Ta kawo wata shawara cewa me zai hana tsakar gida tunda muna da haɗin kan da za mu iya yin wannan abin alkhairi. Ya kamata a ce mu wata gidauniya domin tallafawa marasa lafiya ko kuma muke haɗa kuɗin muna badawa ga wata gidauniya da take irin wannan aiki. To, duka lamari dai in aka ce na kuɗi ne yana da wuyar sha'ani. Amma kamar yadda ta kawo wannan shawara, ita ma na ce zan karanta shawara a cikin tsakar gida domin jin ra'ayinku da kuma shawarwarin da za a bi idan hakan mai yiwuwa ce. Ba na so da shawarar da aka kawo in yanke hukunci a karan kaina, shi yasa nake karanta domin in ji inda ra'ayin mafi yawan al'umma ya karkata. Da fatan Allah ya ƙara haɗa kan mu 'yan tsakar gida ya ƙara dawamar da zumunci a tsakaninmu. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na biyu. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing kamar yadda kuka saba. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.